Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 27. Shiru suka yi don ba su zo don su sayar da shares ɗinsu ba, dama burga da barazana ne kawai. Kuna cewa ba ku yarda na shugabanci wannan kamfani ba, a wane dalilin? Saboda ina mace? Wanda bai yi magana ba tun ɗazun ya ce, "Mun yarda ki shugabanci wannan kamfani a bisa sharaɗi ɗaya." Farida ta ɗan gyara zama ta ce, "Wanne sharaɗi?" Ya ci gaba da bayani, "Akwai bidding da za a yi a Abuja nan da sati 4. Manya-manyan kamfanoni za su shiga wannan bidding, su yi submitting pitch ɗinsu, saboda duk wanda ya ci contract ɗin it is worth billions. Sau ɗaya wannan kamfani ta taɓa winning contract mai tsada kamar haka, but wannan ya ma fi wancan da aka yi a Lagos. Muna so ki yi wa wannan kamfani rijista, ki kuma jagoranci wannan kamfani har ta winning wannan contract ɗin. Idan Najib Construction ta samu wannan project, mu mun amince za mu sayar miki 5% na shares namu, amma idan wannan kamfani ta shiga gasar nan ta faɗi, to za ki siyar mana da 10% na shares ɗinki. Idan kuma na ƙi shiga gasar fa, za mu cire duka 11% shares namu, wanda ka iya kassara wannan kamfani, saboda halin da take ciki." Tsawon minti 2 ba wanda ya sake magana, sai murmushi Turawan suke ganin sun saka Farida a wani hali. Najib Construction za ta shiga wannan gasa, kuma za ta ci insha Allah. Anas ya kalle sa yana faɗin, "Farida, akwai matsala. Ba za mu iya." Ni Aisha Farida Mrs. Najib Jibo na amince za mu shiga wannan gasa, kuma za mu ci da yardar Allah. Tana shiga ofis yana biyo ta. "Farida, kin san abin da kike faɗa kuwa? A halin da wannan kamfani take ciki shi ne za ki sa mu cikin gasa? Do you have any idea irin manya-manyan kamfanin da za su shiga wannan gasa? Ko da Najib yana nan chance ɗin winning is very low, balle kuma baya nan." "Ya Anas, so kake na ƙasƙantar da mu a gaban Yahudawan Turawan nan?" "A'a, so nake ki cire girman kai, ki ce ba za mu yi gasar ba. Idan sun cire shares nasu ko Daddy za mu iya neman taimako a wajensa." Ya Anas kenan. Mutanen nan sun san me suke faɗa. Ɗaurin goro suka yi mana. By all means so suke yi mu faɗi, mu ji kunya. Ni ban shirya turmusa wannan kamfani a ƙasa ba. Wannan karan a hankali ya yi maganar ya ce, "Kin zaɓi a shiga gasar nan mu faɗi Najib ya rasa 10% na shares nashi? Wanda suke zama wani abu a rayuwa mutane ne that are willing to take risks. Ya Anas, I'm a risk taker. Ba na kallon 10% da za mu iya losing. Abin da nake kallo shi ne 5% ɗin nan kuma sai mun samu insha Allah. Farida, please, kada ki yi haka. Kada ki jefa mu cikin wani hali da zai kawo mu ga dana sani. Idan Najib ya tashi ya tarar ya yi losing 10% nashi saboda ke, he will never forgive you. Tun lokacin da ka hango nasara wa kanka, to nasara tana tare da kai. Yaya Anas, za mu shiga gasar nan." "Ba zan amince ba, Farida. Ba zan bari shekara 7 muna aiki ba ya tafi a sati 4 ba. Zan yi magana da Daddy za mu samu wata mafitar." Har ya juya zai fita ta kira sunansa. "Yaya Anas." Daga bakin ƙofar ya tsaya bai juyo ba. "Daddy kullum cikin kashe kuɗi yake. Ta ya za mu tuntuɓe shi da maganar maƙudan kuɗi haka? Ka san ko nawa yake kashewa a kowanne rana yanzu saboda Najib? Ka san ko nawa yake biya wa kowane kwana ɗaya da Najib yake yi a gadon asibiti? Da ceto rayuwar ɗansa zai ji ko da ceto kamfanin ɗansa?" Anas bai yi magana ba ya fita daga ofis ɗin. Ta jima a tsaye kafin daga baya ta je ta zauna. Ba ta jima da zama ba Mrs. Comfort Masoyi, sabuwar sakatariyarta, ta kawo mata wasu report da za ta duba. Ranar gaba ɗaya Anas avoiding ɗinta ya yi, ita kanta ta san cinye gasar nan abu ne mai matuƙar wahala, amma kuma ba za ta janye ba, ai an ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Tun kafin ta tashi Daddy ya kira ta akan idan ta tashi daga kamfani ta zo ta same shi a gida. Tun da suka yi wayar ta san Anas ya yi mishi maganar gasa ne. Ta ƙudura a ranta idan Daddy ya ce ta haƙura da gasar za ta haƙura, tare da kuma ajiye matsayin da take yanzu. Daga ofis maimakon ta wuce asibiti kamar yacce ta saba sai ta wuce gida. Ta Sallah ta samu a falo tana goge-goge. Ta tambaye ta ko Daddy na gida, ta ce mata yana nan. Kai tsaye sama ta haura ta wuce falonsa. Da sallama ta shiga falon ya amsa mata yana kora ruwa. Da alama magani ya sha, don ga tulin magani a gabansa. Sai da ta gaishe shi sannan ta yi masa ya jiki. Ba ƙaramin zabgewa ya yi ba. To ba dole ba shalelan ɗansa yana kwance a asibiti shi da mai mutuwa bambancinsu kaɗan ne? "Aisha, ya aikin?"
Ya katse shirun nasu. Alhamdulillahi Daddy, Allah ya taya ki riƙo, ta amsa da amin. Kina cin abinci kuwa, na ga kin rame? Ina ci, tare da Sir Najib muke ci. Daddy ya yi shiru bayan ya yi addu'ar Allah ya ba wa Najib lafiya. Aisha, Anas ya zo wajena ɗazu da rana, kuma ya min wasu bayanai na saurare shi, kuma na fahimce shi. A wani ɓangaren kuma ke ma na fahimci inda kika dosa. Alhamdulillahi dukkanku manufarku ɗaya ne, sai dai ra'ayinku ne ya bambanta kan yacce za ku cimma wannan manufa. Daddy, zan haƙura idan ka ce na haƙura, amma gaskiya ba zan ci gaba da zama a matsayin ba bayan hakan. Ba zan ce ki haƙura ba, amma ina da tambaya. Idan da a ce Najib ne a wannan yanayi, kina ga zai shiga gasar nan ko ba zai shiga ba? A sanin da na yi wa Sir Najib, wallahi zai shiga gasar nan. Daddy ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, ki je ki yi abin da kika ga Najib zai yi. Allah na tare da ke. Idan kina buƙatar taimakona ko shawara kan wani abu, feel free ki mun magana. Yadda Najida take matsayin 'yata haka na ɗauke ki. Godiya ta yi masa sannan ta tashi ta shige ɗakinsu. Ɗakin na nan yacce yake, abu ɗaya ya rasa shi ne mazaunin ciki. Tana tsaye gaban miro ta rage kayan jikinta, tana kallon yacce ta rame ta yi baƙi. Aisha, ba na son ƙazanta. Ta ji muryar Najib a bayanta. Ta juyo ta ɗan harare shi ta ce, ni ba ƙazama ba ce. Sunkuyo da kansa ya yi ya shinshina gashinta sannan ya ɗago yana fifita hanci yana faɗin, kin san ba na son wari Aisha. Ta juyo a harzuƙe za ta fara masifa ta ga wajen ba kowa. Dama idon take ganin kamar Najib na wajen. Abin da ke sa ta nishaɗi kenan, saboda ganin Najib da take yi a idonta, koyaushe yana tare da ita. Da sauri ta wuce banɗaki ta fara wanke gashinta, wanda rabon shi da ya ga proper wanki tun zuwanta Jos. Ta yi shampoing kanta tana dirje dattin gashin da na scarf ɗinta. Da ta wanke kumfar sannan ta saka instant conditioner ya yi minti 5 kafin shi ma ta wanke. Sai a sannan ta fara wanka da shower gel ɗin Najib mai shegen ƙamshi. Lokacin da ta fito ita kanta sai kyan ya mata sakayau. Bayan ta drying nashi da hand dryer sannan ta shafa masa leave-in conditioner. Zama ta yi ta yi wa gashin twist manya guda takwas. Ta kalli kanta a madubin ta ga ta yi kyau, saboda rabon da gashinta ya ga gyara tun tana Jos. Cikin ranta tana faɗin ai dole Tam ya ce ba ya son wari. Kanta cikin wata 2 banda ruwan alwala da kuma ruwan wankan tsarki bai ga ruwan wanki ba. Tana shiryawa ta Sallah ta zo ta tambaye ta ko ta kawo mata abinci ne yanzu. Ta ce ta haɗa mata, za ta wuce da shi asibiti. Lokacin da ta je asibitin ta samu likita na duba Najib. Ya jikin nashi? Ta tambaya lokacin da ta ƙaraso. Likitan ya amsa da sauƙi. Sai da Farida ta samu waje ta zauna sannan likitan ya juyo ya kalle ta. Bayan ya gama duban na'urar da ke kulawa da Najib. Aisha, ki ci gaba da addu'a. Amma halin da Najib ke ciki komai zai iya faruwa. Wasu kan ɗaukar shekaru masu tsawo ba su farfaɗo ba, wasu daga haka suke mutuwa, wasu kuma idan sun farfaɗo ma za ka ga sun samu matsala da ƙwaƙwalwarsu ko kuma ka ga sun. Na sani likita, tun da Najib ya shiga wannan halin na fara karance-karance akan wanda suka shiga hali irin nashi, kuma na gane komai. Ina da yaƙinin cewa mijina zai tashi nan ba da jimawa ba. Zai tashi mu yi rayuwar aure mai cike da soyayya da ƙauna. Zai tashi mu haifi 'ya'ya kyawawa kamar sa. Zai tashi ya kira ni Mrs. Jibo. Zai tashi na nuna masa yacce nake tsananin son sa. Hawaye ya ƙwace mata. Ki yi haƙuri Aisha. Allah yana tare da ke. Akwai wani likita da ke zuwa visiting doctor a nan, kwanan nan ya dawo Najeriya, kuma gaskiya ana yabon ƙwazonsa. Yana aiki ma da Dr. Sajid. So ina ga idan ya zo gobe zai duba mijinki, mu ji wanne shawarwari zai bayar.
Na gode dakta, amma idan ya zo ka kira ni, zan so na ji me zai ce da kunnena. Insha Allah zan kira ki. Daga haka likitan ya fita. Farida ta taso ta ƙarasa gadon Najib. Ɗankwalinta ta cire ta kai gashinta daidai hancinsa ta ce, "My champ, na wanke gashin, baya wari yanzu. Ka ji ƙanshinsa? Do you like it?" Ta sumbaci idonsa da ke rufe ta ce, "Ko za ka mutu a haka ba zan guje ka ba. Zan jira ka, zan ci gaba da jiranka har iya ƙarshen rayuwata. I love you. I love you so much. Ka tashi ka ji, ka tashi mu yi abubuwa. Saboda kana da abubuwa masu saka abubuwa, kuma ni ma ina da abubuwan da za su sa ka yin abubuwa. Ka tashi ka yi kissing ɗina irin na ran nan. Ka tashi ka min tafiyarka mai ɗaukar hankali ɗin nan. Ka tashi ka min dariyarka mai daɗi."
Washegari ta zo ta tarar da abin mamaki. Tana ofis Mrs. Comfort ta shigo wai Anas yana kiranta ana meeting a conference room. Ba tare da ɓata lokaci ba ta wuce hall ɗin. Tana zuwa ta tadda an cika, duk wani mai babban matsayi yana wajen. Abin takaicin ma har da Sabrin. Anas ne ya yi raising motion kan ƙin amincewa da ya yi da shiga gasar da Farida ta sa. Zaro ido ta yi lokacin da ya ce ko ta janye gasar nan ko kuma ya ajiye aikinsa. "Ya Anas, ya za ka yi min haka?" Ta faɗa idonta ya ciko da hawaye. Ba ta ɗauka abin zai kai haka ba. Jiya sun rabu da Daddy a kan zai yi wa Anas magana. To me kuma ya faru? Sabrin ta ce Anas ba zai ajiye aiki ba, idan ya ajiye kuma za ta cire shares ɗinta. Ta sake cewa Farida ta ajiye aikin ko kuma dukkan ma'aikata su yi yaji. Farida, kar ki ɓata ma Nuri kamfani. Sunkuyar da kai ta yi tana jin maganganunsu. Ta jima a haka kafin ta ɗago. Ga mamakinta sai ta ga Najib yana kallonta yana murmushi. "It is not easy ko? Haka ni ma nake fama da su. But you have to be strong. You have to stand by what you believe. Kin san ya aka yi na gina wannan kamfani cikin shekara 7 ta zama haka?" Farida ta girgiza masa kai. "Saboda idan na sa abu a raina sai na ga na cin masa nake ajiyewa. Na gaya miki me za su yi idan kika janye gasar nan?" Ta ɗaga masa kai. "They will consider you weak and incompetent. Za su ce ki sauka daga matsayinki. Za su ce ba abin da kika iya. Anas is good, amma yana da tsoro da rauni. But you," ya nuna ta da yatsa, "my Miss Salihu, my Mrs. Jibo, my Aisha, ba ki da tsoro, ba ki da rauni." Firgigit ta yi lokacin da Anas ya ce, "Muna sauraron ki, Aisha." Tashi tsaye ta yi tana shanye duk wani damuwa da ke ranta. "Yaya Anas, za ka iya ajiye takardar a wajen sakatariyata, za ta shigo min da shi ofis. Sauran da za su shiga yajin aiki kuma bismillah, sai na ji ku. Masu son bin bayan Yaya Anas kuma takardar ajiye aikin ku duk ku ajiye wa sakatariyata." Ta mai da kallonta ga Sabrin ta ce, "Ke kuma zan fi kowa farin ciki idan kika cire shares ɗinki a wannan kamfani. Ga wanda ya goya min baya wajen a yi gasa kuma, zan sa a ajiye box a ƙasa kowa ya jefa ƙuri'arsa a ciki. Ba suna za ka saka ba ko matsayi, kawai ka ɗau takarda ka rubuta "I support" ka jefa ciki. Na bar ku lafiya." Daga haka ta ɗau wayarta ta fita. Anas dai mutuwar tsaye ya yi a wajen. Hall ɗin ya kaure da kace-nace. Ko zama ba ta yi ba Sabrin ta shigo. "Ba ki isa ki yi haka ba. Ba ki da matsayin da za ki kafa doka ki ce dole sai an bi." Farida ta sa dariya ta ce, "Na samu matsayi tun ranar da aka ɗaura aurena da mijina Najib. Love of my life, my heartbeat, my champion, my handsome." Mari Sabrin ta kai mata, Farida ta riƙe hannun. "Kada ki kuskura ki taɓa ni, ko kuma na sa a yanke miki hannu. Duk wani matsayi da kike da shi outside Nigeria yake da tasiri. This is Nigeria, ba wanda ya damu da wata karuwar Hollywood a nan. Ki tattara ki koma inda kika fito, ko kuma idan na waiwaye ki ba za ki ji daɗi ba." Ta tura hannun gefe. Yacce take magana da masifa ya sa Sabrin ta ɗan ji tsoro. "Now get out of my office." Yacce ta yi tsawon tamkar Najib ne ke wannan tsawar. Sabrin ta ce, "We'll see." Sannan ta fita. Daga fitarta Yakubu ya shigo. "Haba Farida, ta ya za ki yi wa Anas haka? Anas ya yi miki halacci, ta ya za ki yi masa haka?" Wayarta ne ya fara ringing, ta duba ta ga Dr. Sadiq, ta ɗauki kiran. Tana faɗin, "To, ga ni nan zuwa." Tana gama wayar ta kalli Yakubu ta ce, "Bari in je na yi magana da likitan mijina, duk wani ƙorafinka zan saurara idan na dawo." Yakubu ya yi galala da baki yana kallon 'yar uwar tasa, yacce ta koma Najib sak. Jaka kawai ta ɗauka ta fita ta bar shi a ofis ɗin. Kai tsaye ɗakin Najib ta wuce. Lokacin da ta iso ba kowa a ciki, don haka ta kira likitan ta gaya masa cewa ta iso. Kusan minti 10 sai ga Dr. Sadiq ya shigo tare da wani likitan. Idon sani ta gani, idon da ba za ta taɓa mancewa ba. "Dr. Lukman, ga matar patient ɗin namu." Ya kalli Farida ya ce, "Aisha, ga Dr. Lukman wanda na yi miki maganarsa jiya." "Green eyes," ta faɗa bakinta na rawa. "Kin san shi ne?" Dr. Sadiq ya tambaya. Ba ta ba shi amsa ba sai kawai kallon Lukman da take.
Bai canza ba, ya dai ɗan ƙara ƙiba da kuma gemu, amma bayan nan yacce ta san shi haka yake. Lukman ya katse shirun da cewa, "Ka san na zauna a Jos, ita ma 'yar Jos ce." Dr. Sadiq ya ce, "Ok, bari in bar ku." Sai da ya fita sannan ya kalli Farida da kyau. Altered kayan jikinta sun nuna tana cikin jin daɗi, amma yanayin fuskarta ya nuna saɓanin haka. "Aisha, ya kike, ya mai jikin?" Da ƙyar ta haɗiye miyau ta ce, "Lafiya alhamdulillahi." Ƙarasawa ya gadon Najib, duk da ma dai kafin zuwan Faridan, shi da Dr. Sadiq sun shigo sun duba shi. Sai dai ɗazun rashin sanin ko waye ya sa bai damu da kallon ya patient ɗin yake ba. "Masha Allah," ya faɗa can ƙasan zuciyarsa, lokacin da ya ƙare masa kallo. "Yaushe ka dawo?" Farida ta tambaya tana matsowa kusa da shi. "Shekara ɗaya da ya wuce." "Ok, sai dai tun lokacin da na dawo ban je Jos ba gaskiya." Farida bata ce komai ba sai bin hannunsa take da ido, yacce yake tattaɓa jikin Najib. "Kin ga Allah ya amsa addu'ata ko? He is handsome." Maimakon ta ba shi amsa sai ta ce, "Kana ga zai tashi nan kusa? Na duba record ɗinsa kuma na ga cewa ya taɓa motsa hannu sau ɗaya, which is good news gaskiya. Insha Allah zai farfaɗo Aisha. Dole ma ya tashi ya kula min da ke." Sai a lokacin Farida ta yi murmushi. Daga asibiti direba ya maida ita kamfani. Tana zuwa sakatariyarta ta miƙa mata resignation letter ɗin Anas. Har ga Allah ta ɗauka Anas ba zai yi haka ba. Dama so take ya gane da gaske take ba za ta janye ƙudurinta ba. Amma sai ga shi ya ɗau abin da zafi. Yakubu ta kira a kan ya zo ofis ɗinta. Bayan ya zo dai faɗa ya fara yi mata kan abin da ta yi wa Anas. Ga shi yanzu ta sa Anas ya ajiye aiki. Sai mu ga yacce za ki kula da kamfanin ba tare da Najib ko Anas ba. Akwai Allah Yakubu, da Allah na dogara, kuma shi zai taimake ni. Tashi ya zai bar ofis ɗin ta ce ya tsaya. Yakubu, kana tare da ni? Farida, zan ba ki goyon baya a kan wani abu amma ba wannan ba. Ba ka yarda da ni ba ne kenan? Ta faɗa tana matse hannayenta. Me kika sani game da wannan gasa? Ban san komai ba, amma idan kuka min bayani zan fahimta. Farida, abu ne mai wuya. Don Allah kar ka guje ni kamar yadda Yaya Anas ya yi. Ta faɗa tana narai-narai da ido. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, Washegari da take tunanin za a yi yajin aiki shiru kake ji, kamar shaho ya ci shirwa. Kowa ya kama aikin gabansa. Ba ta jima ba sakatariyarta ta kawo mata box ɗin da aka ajiye tun jiya, wanda ke cike da takardu. Ki je ki ware min wanda suka yi supporting da wanda ba su yi ba, ki gaya min percentage ɗin. Mrs. Comfort ta amsa da to ta fita. Bai fi minti 30 ba Mrs. Comfort ta dawo da result. Madam, 65% sun supporting, sauran 35% kuma ba su yi supporting ba. 'Yan iska kawai. Na gode Mrs. Comfort. Yanzu ki je ki aika wa Mr. Oganna saƙo kan cewa na janye suspension da na masa, kuma ya yi resuming aiki gobe. Mrs. Comfort na fita ta ci gaba da duba wani littafi da take ganin Najib na yawan dubawa lokaci zuwa lokaci idan ba ya aiki. Sai yanzu ta fahimci Najib mutum ne mai tsari. Waɗannan wasu details ne na yacce ya cimma wasu manyan project nashi. Ina shegiyar take? Ta jiyo muryar Najida tana daka wa sakatariyarta tsawa. Oho! So wuyanki ya yi ƙwari har za ki ce Yaya Anas ya ajiye aikinsa. Who are you? Me kika ɗauki kanki ne? Idan akwai wanda ya dace ya riƙe kamfanin Big B to Yaya Anas ne ba ke ba. Gold digging bitch. Farida ta yi juyi kan kujera sannan ta ce, "Idan kin gama haushin naki don Allah a gaida min Daddy, don ban samu zuwa gida jiya ba. Mijina ba ya so na bar gefensa." Najida ta harzuƙa ta je gaban Farida ta sa hannu ta fara janta. "Wallahi ki tashi a kan kujerar nan, ba ki dace da shi ba." Saukar mari ta ji a fuskarta wanda ya sa ta yi saurin riƙe gefen fuskarta. "You slapped me?" Idan ba ki fita harkata ba Najida sai na sa an zane min ke. A kanki aka fara auta ne da za ki bi ki raina mutane? Ni sa'ar ki ce? Na ce ni sa'ar ki ce? Farida ta koma ta zauna da kyau sannan ta ce, "Ki rufe min ƙofa idan kin fita." Najida was so shocked, da ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa. Ta jima tsaye kafin ta fita daga ofis ɗin. Sai da ta fita Farida ta kalli wani hoton Najib da ke kan tebul ɗin ta ce, "My charm, ka ga za su haukata ni ko? Ina zaman zamana suka ce na karɓi wannan matsayi. Kuma yanzu na karɓa ana min mugun kallo. Najida is my favourite sister. Me yasa kika mare ta?" Kana ganin rashin kunyar da ta yi min fa. Dama tun ba yau ba take gaya min maganganun da ta ga dama. Ina share ta. Oho!
Ni da kike min rashin kunya kullum na taɓa marin ki? To masu saurare, bari mu dakata a nan.